ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar. Yau muna 26 ga watan 3, watan Rabiul Awwal, ba hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama shekara 1447, wanda ya dace da ina ga 19 ne ko 19 ga watan 9, hijiran miladiya 2025. Ci gaba da karatunmu na littafin Sunan Abi Dawud daga wannan masallaci namu mai albarka, masallaci mai ya ce da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kara wannan gari namu albarka da sauran garurukan mu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce mun tsaya ne a ƙarshen babi na 122, ƙarshen 122 ne, 122 muka tsaya, haka ne ko? Yawwa, aran ka sake duba ne. Yawwa, ƙarshen hadisi na 316. Yau za mu tashi a farkon babi na 213, hadisi na 317. Haka ne arama? Naka ya saba ko? Ok, mu gani. Eh, afuwan. Lallai 123 ne a rama. Ina ga sai mun baka gilasis. Kaga babin bayan shi ne shine 22. Uku ne ta dan matse sosai waccan din, ka gani ko? Sai ka gyara ta da biro. Eh, uku ne ta dan matse. Ka saba ganin ayoyi ne shi yasa. Kafin yau wannan kuma insha Allah shine darasin mu na 47 cikin wannan littafi mai albarka. Kafin mu shiga karatu, karatun da ya wuce na satin da ya gabata mun yi magana akan matar da za ta yi wanka, annabi ya umarce ta da alaihi salatu wassalam, ko za ta wanke kayanta da ya ko abin da ya ɓaci da jini, ya ce a zuba gishiri a cikin ruwa. Haka ne ko? Muka ɗan tattauna wannan matsalar ta. Akwai wanda kila ko bai fahimta ba ne, sai ya ce wa an ce gishiri na magani. Ya ji na tambayan wani malami a nan garin akan wai a nan an ce gishiri na magani. Ba wanda ya faɗi wannan abu. Kuma mu ya kamata ya tambaya, ba wajen wani malami zai je ba, ko ba haka ba? A adalci na karatu, abin da muka faɗa shine gishiri yana da amfani kala kala ai ba wai sai an sha shi dole ba. Ai daga cikin mun ce idan aka yi mutum aiki musamman na basir, akan sa su zama a cikin ruwan gishiri, kuma likitocin ke sawa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Muka ce akwai fawaid da gishiri ke da shi, har muka yi maganar Ebola, muka ce kuskure ne a sa mutane shan ruwan gishiri, saboda masu hawan jini za a tara musu da hawan jini, kuma zai iya kashe mutum. Ina jin na faɗi wannan abu. Daga cikin misali fa'idodin gishiri, bari in ba da guda ɗaya na Islamic medicine. Idan misali aka samu mace mai fama da aljanu, idan tana complain da yawan ciwon kafa, kun sa akwai irin wannan, ta ce kafofinta ya riƙe yana ciwo. Idan aka samu ruwan ɗumi, ruwa mai zafi misali, aka zuba gishiri a cikin shi, aka karanta Ayatul Kursi sau bakwai, a ce kawai ta zauna ta sa kafanta a ciki, ya kamar minti 15, a ranar farko zai iya bata wahala saboda ba sa son wannan abu. Idan za a yi sati ana yi, za ta rabu da wannan ciwon kafa. In dai na aljanu ne, za ta rabu da shi. Kun fahimci wannan abun da kyau? Allahumma amin. Eh, yana tambayawa hada namiji ko kuma mata zalla ne? Maza da mata duka, insha Allah. Amma kar wani sati a rubuta min tambayar magani ba. Yawwa, a nemi su Malam Sadiq Pharmacy. Za mu tashi a farkon babi na insha Allah 123. Shi yasa malamai suka ce, musamman malamai na Quran and modern science, suna cewa akwai hikiman Allah da ya sa ruwan teku ya zama gishiri. An yi bincike akan wannan abu, me yasa ruwan teku gishiri ne? Yanzu ka je waɗansu ƙasashe, ko da a nan West Africa, Irin su Togo, Benin, waɗanda suke bakin teku, kamar irin su Badagry a Lagos. Idan za su dafa abinci ba sa bukatan gishiri, sai su ebi wannan ruwan su zuba kaɗan a ciki, shikenan. Akwai kuma inda ake ebo ruwan, misali da yawa, a zuba a tukunya, ya ta dahuwa har ya ƙone, za ga gishiri ya wannan ya taru, a yi amfani da shi. Babu tayammumi, babun taimama. Menene taimama? Taimama a lugga shine alqasdu, shine nufatan abu. An gane ko? Ka nufaci abu, alqasdu ya ce at-tayammum, tayammama ai qasada, ya nufaci wani abu. Shi yasa wani mai baiti yake cewa: asharat bi tarfil aini khifata ahliha isharata mahzunin wa lam tatakallami, fa ayqantu anna al-qalba qad qala marhaban, fa ahlan wa sahlan bil habib al mutayyimi. Allahumma amin. Al mutayyimi shine wanda aka nufa, ana ina fashi na tayammum a luggar larabci kenan. Ina nufin ainihin a yare na lugga, yare kuma na shari'a, technical meaning kenan istilahan, shine at-tayammum, shine amfani da ƙasa as-sa'id domin tsarki a madadin alwala, ya zamo tsarkin da zai wakilci alwala. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shine ma'ana at-tayammum a yare na shari'a. Abu na uku, me ke sa a yi taimama? Abin da ke sa a yi taimama na farko shine faqadul ma'i, a rasa ruwa, ya zamo rashin ruwa, shine abu na farko shi ke sa a yi taimama a gida ko a halin tafiya. Za mu karanta a gaba, akwai malaman da suka ce ba su yadda ma a yi taimama a gida ba, sai dai ga matafi, amma kauli ne wanda yake an rinjaye shi. Sannan daga cikin abin da ke sa a yi taimama bayan rasa ruwa, abu na huɗu, ko kuma akwai ruwan amma na kuma ba zai yi a yi aiki da ruwan. Me zai sa ruwan ba za a aiki da shi ba? Saboda ɗayan abubuwa kamar haka. Na farko, ruwan gashi kana da shi, ƙila a jeji ne, kuma kana jin kishirwa. Idan ka sha ba zai ishe ka alwala ba, in kai alwala ba za ka samu na sha ba. A nan ya halatta ka shanya wannan ruwan ka yi taimama, matuƙar babu inda za ka samu wani ruwa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ko kuma almanfa'a, abun amfani. Watakila ga ruwa nan ya zamo lagireton motar ka ba ruwa. Lagireto da Hausa kenan, ba da Turanci ba. An gane ko? Radiator, amma da Hausa lagireto ne, Hausa muke. Sai ya zama lagireton mota ba ruwa, ya halatta ka zuba mata wannan ruwan idan mota na da matsala kenan. Ka zuba wannan ruwan ka yi taimama, saboda abun amfani ne. Idan ta ɗau zafi sai gaske da ƙone, kaga an samu matsala. Suke ce mishi fawata manfa'ati. Ko kuma kila abin da kake kai jaki ne ko doki ko wani abu, ga ruwa da yawa amma yana bala'in jin kishirwa, ya halatta ka bashi ya sha, kai kuma kai taimama. Ko kuma ba kai ba amma ɗan adam ne, dalawa ne, taimaka min da ruwa, kishirwa nake ji. A ni wallahi sallah zan yi. To a nan kai kuskure, dan rayuwar shi din ya fi muhimmanci akan alwalan da zaka yi. Dan kai kana da option a lokacin, shari'a ta baka daman taimama. Shi kuma wannan kishirwan babu wani abu, sai dai ya sha ruwa. Haka ne ko ba haka ba? Ya halatta ka haƙura da alwalan ka ba shi sha wannan ruwan, ko da ba musulmi ba ne ba. Ku fahimci wannan abin da kyau. Kar ka ce arnan banza, arnan wofi. Ka san haka mutanen musulmi. Ko da ba musulmi ba ne, ko kirista ne, ko ba maguji ne, in dai yana tsananin jin kishirwa, kuka haɗu da shi a jeji, babu inda za a samu ruwa sai ruwanka da za ka yi alwala taimama da shi, a sorry, alwala, ko da fiye wata ne, leda ɗaya ko wani abu, ya halatta ka bashi ya sha, kai kuma ka yi taimama, saboda kuɓutar da ran ɗan adam. Bayan nan kuma akwai abin da zai sa a yi taimama, ga ruwan amma na amfani da ruwan zai iya cutar da mutum. Kila mutum ba shi da lafiya, an gane ko? Yana da rashin lafiyar da akwai gaban da ma ba zai yi a zuba musu ruwa ba. A nan ma ya halatta a bar ruwan a yi taimama. Sai abin da malamai suke karawa shine wanda yake da janaba. Mutum na da janaba, ga ruwa amma ana tsananin sanyi, ba fa sanyin wasanni irin namun nan ba. Yawwa, ba zan ba da fatawa da wannan abun ba. Sanyi inda ake sanyi, in ban wani abin da kyau, sanyi na sosai wanda in kai alwala, in kai wanka da wannan ruwan zai cutar da mutum. Ka san akwai mutum yana tsoron sanyi daban.
Akwai kuma ruwan nan zai iya cutar da ni, shi ma daban. To tsoron sanyin ka bai baka daman yin taimama. Kun gane bambancin abu? Yawa, tsoron sanyi in aka daure wannan ana yi. Amma idan na zuba ruwan nan a jikina zai sa min zazzaɓi, zai sa min mura, zai iya cutar da ni, ya sa min rashin lafiya, a wannan wurin ya halatta ya bar wankan janaban ya taimama har lokacin da zai samu ruwan zafi sannan ya wanka. An fahimci wannan abin da kyau? Waɗannan duk suna alaƙa ne da babin da za mu karanta, shi yasa na kawo su bil ikhtisar, mu ɗan yi summarizing a hukunce-hukuncen da ke alaƙa da ainihin taimama insha Allah. Allahumma amin. Sai abu na ƙarshe shine da me ake taimama. Nan ma akwai saɓani wurin malamai. Akwai waɗanda suke ganin ba a taimama da komai sai da ƙasa. Ƙasa kawai shine abin taimama. In aka ce ƙasa, duk abin da ya ɗauki hukuncin ƙasa shiga ciki. Ko yashi ne, ko turɓaya ne, ko laka ne, ko menene. Duk wanda yake da ƙasa ne ya halatta a taimama da shi. Amma Imamu Malik ya ce Ƙur'ani bai ce ƙasa ba, ya ce as-sa'id. Fatayammamu sa'idan tayyiban. As-sa'id kuma shine huwa ma kana ala wajhi al-ard, duk abin da ke bayan ƙasa. Saboda haka ƙasa ya shiga ciki, dutse ya shiga ciki, jar ƙasa da farar ƙasa da suminti, duk abin da ke ƙasa sunan shi as-sa'id, ya halatta ya taimama da shi. Ina fata an gane. To a taƙaice wannan saɓani ne wurin malamai, amma zance mafi inganci shine maganar Imam Malik. Yasa a wurin da ake dusan kankara, suno yake zuba, za ka yi taimama, ya halatta ka yi taimama akan wannan suno ne. Wannan dusan kankaran ya halatta. Yana cikin littattafanmu na fiqhu, kuma shine zance mafi ƙarfin dalili. To idan mutum yana cikin wani yanayin da ba kan ƙasa yake ba fa, kuma dole zai yi sallah. Suka ce kaddara ana tafiya a mota, ya zama motar ba za ta tsaya ba, kafin ta tsaya kuma lokacin sallah zai wuce, rana za ta faɗi ko rana za ta fito, kaga ka rasa azahar ko la'asar kenan. To a wannan lokacin ya za ka yi kai sallah? Baka da ikon ka sai da motar, ko baka da alwala. Wasu malamai suka ce haka za ka yi sallan kuma sallan ka ta yi. Wasu malamai suka ce ka yi taimama. Da me aka ce? Da jikin mota. Ita ma akan ƙasa take. Kun gane ko? Suka ce ka taɓa ko ina a jikin motan ka yi taimama. To sai suka ce to idan kuma a jirgin sama ne ba, mun ji motan tana kan ƙasa, to in a jirgi ne ba? Suka ce a jirgi za ka yi tashi kai alwala, akwai banɗaki. To sai suka ce a ƙaddara, ka san malamai suna ƙure ma tunani ne, duk abin da za ka tambaya sun ba da amsa. Ka je kai shekara kana nazarin tambaya mai wahala, kana tambaya a ce ma yana littafi kaza. Allah ne shirya wannan abu. Sai ka ga shekara 100 kaza da ya wuce sun ba da amsa abin da bai zo ba. Sai yanzu abin ya zo, su a lokacin ma ba sa raye, already sun ba da amsa. Yanzu akwai wani bincike da likitoci suka yi, kusa an ba da amsar nan tun lokacin sai Imam Qurtubi sun yi magana kan wannan matsala, kuma likitoci na wannan zamani suka yi tambaya kan wannan matsala. To akwai wani babban malami a Sudan, wani professor ne, ya rubuta littafi akan wannan matsala. Na so in taho da littafin sai na manta. Yake cewa malamai suka ce kaddara a jirgin ba ruwa, akwai abin da ake azumin din shi a ce yan muƙaddara kaza din ya faru. To a jirgin ma sai zo babu ruwa, ya za ka yi sallah? Suka ce taimama da wannan jikin jirgin za ka yi, ka taɓa kujerar da ke gaban ka kai taimama da shi. Ya ce ai shi ma jirgin akan ƙasa yake, saboda akan iska yake, kuma ita iskar tun daga sama har ƙasa haɗe suke, bata yanke ba. Suka ce iskan ta taɓa ƙasa, ta tashi ne tun daga ƙasa har sama, kafin ka je inda abin nan zai ƙare, gravity ko yawa. To a taƙaice da wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da malamai suka ba da amsa game da abin da ya shafi wannan matsalar ta taimama insha Allah. Sannan abu na ƙarshe, babu al'umman da aka ba su taimama sai al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kadai aka ba hukuncin taimama. Kafin zuwan shi babu hukuncin taimama a duk annabawan da suka wuce. Ya tabbata a cikin hadisi, ya ce an bani ababe guda biyar ba ba wani annabi ba kafin ni. Daga cike ce wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran. An sanya min ƙasa ta zamo abun tsarki, taimama kenan, kuma ta zamo masallaci. Kafin zuwan annabi ba a sallah ko ina sai a cikin masallaci. Ba za ka yi sallah ba a shagonka a kasuwa, sai dai ka zo masallaci. Idan kana gona dole a je masallaci.
Amma da annabi ya zo aka ce duk duniya gaba ɗaya ko ina masallaci ne. Annabi ce duk inda sallah ta riske ka kai sallah. A jeji ne, a kasuwa ne, a cikin teku ne, a jirgin sama ne, ko ina an ba da dama a yi sallah. Sallallahu alaihi wasallama. Babu tayammumi. قال حدثنا عبد الله بن محمد النفيلي قال أخبرنا أبو معاوية. أبو معاوية سنش محمد بن خازم، محمد بن خازم الضرير، ثقة ne. Ashabu kutubu sita duk sun fi da hadisi shi. Wa hawwala sanad. قال وحدثنا عثمان بن أبي شيبة قال أخبرنا عبدة المعنى واحد قال أخبرنا عبدة المعنى واحد عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abu Dawud ya rawaito hadisin ta hanyoyi guda biyu. Na farko hanyar Abdullah bin Nufail, a Abdullah bin Muhammad bin Nufaili da kuma Usman bin Abi Shayba. Hanyar duka ya tike, ya ce akhbarna Abdatu, ya ce al-ma'ana wahid, ma'anan da duk guda ɗaya ne. An haɗu an Hisham bin Urwa, daga Hisham ɗan Urwa, an abihi, daga baban shi. Baban shi din shine Abdullahi kenan ko? Ka shine Zubair ibn al-Awwam. An Aisha ta qalat, daga Aisha Siddiqa bintu Siddiq, Allah ƙara mata yadda, tace ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Usaid ibn Hudayr. Tace annabi ya aiki Usaidu dan Hudayr, Allah ƙara masa yadda. Shi da mutumin da yana karatun Qur'ani cikin dare, sai ya ga doki yana ta ƙoƙarin tsinkewa, dokin da ya daure a cikin gidan shi, yana irin wannan haniniya, yana haniniya kuma yana ƙoƙarin tashi ya tsinka igiyan ya abin nan. Ya duba bai ga kowa ba, ya rasa to me ke damun dokin nan. Sai da safe yake ba annabi labari. Annabi ya ce ai mala'iku ya gani. Ya ce mala'iku ne sun zo suna sauraron kira'a, kai baka sani ba. Shi kuma dokin ya gansu. Idan yana karatu har mala'iku zuwa suke suna saurara, saboda daɗin murya da Allah ya bashi. Usaid bin Hudayr ya ce wa unasan ma'ahu, to annabi ya aike shi wa unasan, da waɗansu mutane, ma'ahu, tare da shi. Da ya aike su, me dalilin aikan? Aisha ta ce fi talabi qiladatin, wajen neman wata sarƙa. Qilada shine sarƙa. Adallataha Aishatu, wanda Aisha ta batar da wannan sarƙa ita da kanta kenan. Fa hadarat salatu, suna can wurin neman sarƙa cikin jeji ne lokacin sallah yi. Fa sallau bi ghairi wudu'in, suka yi sallah babu alwala. Lokacin sallah yayi babu ruwa ko babu taimama a lokaci. Suka yi sallan su haka babu ruwa, babu zama, babu hukuncin taimama a lokaci. Fa atawun nabiyya sallallahu alaihi wasallama, sai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa zakaru zalika lahu, sai suka bashi labari, mu fa ga abin da ya faru da ka tura mu jejin nan neman sarkar na Aisha, lokacin sallah yayi ko mun yi sallah a haka babu alwala. Fa unzilat ayatu tayammumi, sai aka saukar da ayan taimama. Za ibn Nufailin, dan Nufail Muhammad kenan, ya ƙara a cikin ruwayar shi. Fa qala lahu Usaidu bin Hudayr, sai Usaid dan Hudayr sai ya ce yarhamukillahu, Allah miki rahama yana na Aisha, ma nazala biki amrun takrahinahu, babu wani abin da kike kyama da zai same ki, babu wani mummunan abu da zai sauka a kanki, illa ja'ala Allahu lil muslimina wa laki faraja, face Allah ya ainihin sanya wa musulmai da kuma ke din wata mafita. Duk abin da ya shafe ki, Allah da kanshi yake yakan wannan abu. Nana Aisha kenan. Yace ba ma nazala biki amrun, babu wani al'amari da zai faru a kanki a shiga wani kunci, takrahinahu, da zama kuma ke kina kin wannan abu baki ji daɗi ba, illa ja'ala Allahu laki farajan, shine asalin zancen, face Allah ya sanya miki mafita, walil muslimina, da kuma sauran musulmai, sai a ci albarkacin ki kenan. Shine abin da yake nufi. Yana tuna mata hadisatul ifki kenan ko? Yawwa, duk abin da zai faru da rana Aisha, to Allah sai shigo cikin abu. Shi yasa a lokacin da aka mata kasafi ta shiga cikin tashin hankali, kaga ƙarshe ran da za a wanke ta kuma annabi yana gidansu, ya zo wajen babanta. Annabi yana zaune da Abubakar As-Siddiq, Nana Aisha mahaifiyarta Ummu Ruman ta ce Aisha, idan kin san wannan abin da ake zargin naki kin Ki confessing kawai, ki gaya wa annabi a nema miki gafara, a wuce wannan wurin. Kowa ya shiga tashi hankali, annabi ya shiga damuwa, kuma an daina wahayi, mala'ika Jibril ya daina zuwa, munafukai kuma suna ta yada labari, suna ta ba da labari, Aisha ta yi kaza, Aisha ta yi kaza. Aka shiga cikin tashin hankali. Nana Aisha ta ce ba abin da zan ce sai abin da Abdul Salihun ya faɗa. Tana nufi annabi Yaqub. Me annabi Yaqub ya ce? Inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Na kai kukan bakin ciki na wurin Allah. Ta ce Allah shi zai fidda ni, ba abin da zan ci. Ana cikin wannan abun, Aisha sai ta gane annabi baya cikin hankalin shi, yana tare da mala'ika Jibril. Tun ita ta sani ana masa wahayi. Ta ce falan ma suriya, lokacin da mala'ika Jibril ya tafi, annabi ya ce abushir, albishir, an sauko da ayoyi guda 10 a lokaci ɗaya. Innal ladina ja'u bil ifki usbatun la tasabu sharrun lakum bal khairun lakum. Allah ya wanke ta, ya la'anci duk wanda yake da hannu cikin wannan abu. Sai aka ce da Nana Aisha, ita mahaifiyarta kenan, ki je ki wa annabi godiya. Ta ce a sai dai gode wa Allah. Ta ce ni ka ba zan gode mishi ba, kwana da kwanaki ya ɗauke min wuta. Ta ce yanzu Allah da ya wanke ni shi zan gode wa. To kaga ita tana da yancin wannan magana don matarsa ce. An gane ko? Akwai alaka tsakanin mata da miji wanda kai ba za ka shiga ba, ko ba haka ba? To tana wannan magana yanzu ba a matsayinta ne wai na wacce ta yi imani da shi, a matsayinta na matar shi. To tana da wani iko wanda kai baka da shi. Allah ƙara musu yadda. To kaga irin wannan gaban, kaga mutum ya zo yana zagin Nana Aisha, ai ka san ya halaka ai malam. Shi yasa malamai suka ce duk wanda ya zagi Abubakar As-Siddiq ya aikata kaba'ira, babban zunubi ne. Wanda ya zagi Aisha kuma ya kafarta. Kun gane ko? Saboda Allah ne ya ce kar a zage ta, kuma ya sauko da ayoyi ga duk wanda ya taba ta. To yanzu kai da Allah kake rigima. Allah ƙara mata yadda. قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة. شين عبيد الله دان عبد الله دان عتبة دان مسعود, dan uwa ne ga Abdullahi dan Mas'ud kakan shi. قال حدثه عن عمار بن ياسر, ya ce Ammar bin Yasir ya bashi labari, annahu kana yuhaddisu annahum, shi Ammar ya kasance yana ba da labarin cewar tamassahu wa hum ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Tamassahu sun yi shafa, shafa na taimama kenan. Wa hum, alwahu ɗin nan wawul halci, ai halatu kaunihim ma'a rasulillahi, kuma a lokacin suna tare da annabi sallallahu alaihi wasallama. Bis sa'idi, sun yi shafa a ainihin ƙasa, saboda as-sa'id ba shi da suna da Hausa, sai dai kawai a kira shi da ƙasa, amma as-sa'idu ana nufin doron ƙasa kawai. Kan wannan planet da muke rayuwa gaba ɗaya sunan shi as-sa'id. An gane ko? To shine sai yake cewa mun yi shafa li salatil fajri, dan sallan asuba. Fa darabu bi akuffihim as-sa'ida, sai suka bugi ƙasa da tafukansu. Al-akuffu jami'i na al-kaffu. Sai muka bugi, ai suka bugi ƙasa da tafukansu. Thumma masahu wujuhahum, sannan suka shafi fuskokinsu, mashatan wahidatan, shafa guda ɗaya. Thumma adu, sannan suka sake dawowa a karo na biyu, fa darabu bi akuffihim as-sa'ida marratan ukhra, suka sake bugan ƙasa da tafukansu a karo na biyu. Fa masahu bi aidihim kulliha, suka shafi hannayensu gaba ɗaya hannu, ilal manakibi, har zuwa nan, zuwa kafaɗa. Da suka fara daga nan sai da suka kawo shi nan wurin, shine ilal manakib. Sai ya ce wal aba'i min butuni aidihim, wal aba'i da kuma suka ainihin zo nan, sai aka dawo cikin nan, cikin tafukansu, suka ja ilal aba har zuwa ainihin hamatansu. Al aba jami'in al ibtu, al ibtu shine hamata, al aba jam'in shi. Me jam'in hamata da Hausa, komanda? Na hamatoci. Hawa ina wannan Hausa ba ta karɓo ba. Ga wata Hausa ba hamatai. Ina ganin a Hausa mai kyau kamar hamata ba shi da jami'i. Akwai abin da ba shi da jami'i a Hausa, haka ne ko? Ai kamar ruwa ne, a ruwa ba shi da jami'i sai da a Sokoto. Amma a Hausa karɓaɓɓiya fusa, ruwa ba shi da jami'i.
Ba shi da singular, ba shi da plural a Hausa ruwa. To haka hamata ma. To sai ya ce sun yi shafa ilal manakibi har zuwa kafaɗa, sannan min buɗu ne aidihim, ta cikin hannayensu kuma sun yi shafa ilal abaɗi har zuwa ainihin hamatansu. Wannan hadisin malamai suka ce sanadin shi ya inganta, amma matanin suka ce munkar ne. Kun fahimci abin da kyau? Suka ce matani ne munkar. Suka yi magana guda uku. Suka ce imma matanin kwata-kwata bai inganta ba, shine abu na farko, kwata-kwata matanin bai inganta ba. A wannan ne akwai ta ka'ida da malaman hadisi suke da shi, ku riƙe wannan ka'idan. Suka ce sihhatul isnadi, ingancin sanadi, la yastalzimu sihhata almatan, baya lizimta matanin ya inganta. Ana iya samun sanadi ya inganta, matanin bai inganta ba. Shi yasa salatu tasbihi, malaman da suka rusa sanadin hadisin, irin su Bakar Abu Zaid, irin su Mustafa Al-Adawi, irin su Bin Baz, irin su Usaimin, suka ce su Albani sanadin kaɗai suka kalla, ba su kalli matanin hadisin ba. Suka ce kwata kwata matanin nakara ne a cikin shi. Shi yasa Bin Baz ya ce wannan sallan kwata kwata ba sunna bace ba, ba ma sahabin da ya san wannan sallan kwata kwata. Kun gane ko? A taƙaice dai wannan hadisin shi ma irin wannan ne, sanadin ya inganta amma matanin bai inganta ba, na farko kenan. Suka ce abu na biyu, ko kuma a'a, wannan ya faru ne a farkon lamari, daga baya an shafe hukuncin shi. Kun gane abin da kyau? Na uku suka ce ko kuma wannan aikin sahabbai ne, ba annabi ba ne ya koya musu. Kawai an ce a shafi hannu, suka shafi hannu gaba ɗaya, kafin daga baya annabi ya ce musu ga yanda ake abu, tunda abu ne a jeji, a halin tafiya abin ya faru. Wannan shine magana guda uku da suka yi. Amma dai duk hadisin da ya zo cewa an yi shafan taimama har zuwa nan, hadisin bai inganta ba. Kai, hadisin da yake an yi shafa zuwa ainihin almirfaqaini shi ma bai inganta ba. Duk za mu karanta a ciki. Na'am, na'am, na'am.
Ga wani magana da malam ya kan
Na'am. Isnaduhu hadha al-hadith munqati.
Ubaidullah bin Abdullah bin Utba.
Eh.
Ammar.
Na'am, na gani, ina san magana. Yana magana ne akan cewar akwai wasu daga cikin malamai, abin da yasa ban kawo maganan ba, ba wai malamai duka sun sallama maganan ba ne, ka gane ko? Akwai malaman da suka ce shi ainihin Abdullahi bin Utuba da ya ce haddathahu an Ammar bin Yasir, shi bai haɗu da Ammar bin Yasir ba. To amma na matsalan ba daga wurin shi ba ne ba, akwai inkita tsakanin su, akwai wani da akwai hadisan da sun zo an sa wani kuma shi ma da irin wannan lafazin ne. Ka fahimci abu? Shi yasa ba mu amfanin kawo ta, shi yasa ban kawo ba. Shi Abdullahi bin Utuba bin Mas'ud bai riski Ammar ba. Ammar ya rasu kafin ma shi ya taso ko kafin a haife shi, amma tsakanin shi da Ammar akwai wani mutum guda ɗaya. To a nan sanadin babu shi, amma a gaba za mu same shi. Ka fahimci abin da kyau? قال حدثنا سليمان بن داود المهري. سليمان بن داود المهري sika ne, Abu Dawud da An-Nasa'i duk sun fi da hadisin shi. Wa Abdul Malik bin Shu'aib, da Al Malik dan Shu'aib, shi kuma Muslim da Abu Dawud, An-Nasa'i duk sun fi da hadisin shi. An Ibn Wahab, shi Abdullah ibn Wahab al-Misri, nahawa hadha al-hadisi, irin wannan hadisi na mu karanta. Kala ya ce qama al-muslimuna, sai musulmai suka tashi, sahabbai kenan, da aka sako da ayan taimama, fa darabu bi akufihim turaba, suka bugi ainihin ƙasa da tafukansu, walam yaqbidu min at-turabi shay'an, amma hannunsu bai riƙe komai na ƙasa ba, bi ma'ana babu wani abin da hannun nasu ya ebo. Dan an nuna maka cewa abin da ake so kawai ka taba ƙasa, ba sai hannunka dole ya ebo kura ba. Shine abin da yake nufi, shine walam yaqbidu min at-turabi shay'an, ba su riƙe wani abu na ƙasa ba komai kankantar shi. Dan akwai malaman da suka ce dole in zaka yi taimama, a lokacin da kai haka ka ɗago a ga ƙura a hannunka, in babu ƙura to bai yi ba. An gani? Ya suka ce a ba haka ba ne ba, akwai inda zaka taba babu ƙura kuma ainihin taimaman ta yi. Idan ka samu dutse misali, zaka yi taimama da dutse, kuma lokacin damuna ana ruwan sama, babu ƙura a jikin shi. Kun gane ko? Shi yasa ba sharaɗi ba ne sai hannunka ya alamu ka ibo ƙura a wurin taimama. Fa zakara nahawahu wa lam yadhkur al manakiba wal abaqa. A cikin ruwayan bai ambaci cewa an shafi almanaqiba, kafaɗa, wal aba da kuma hamata ba. Qala Ibn Lays, Ibn Lays yake cewa a ruwayan shi ila ma fawqal mirfaqaini, amma an shafi har saman gwiwan hannu.
Aga ana nan kenan. Duk ba su inganta ba, duk hadisin da ya ce an yi shafa zuwa wannan wurin bai inganta ba. قال أخبرنا قال حدثنا محمد بن أحمد بن أبي خلف قال حدثنا محمد بن يحيى النيسابوري في آخرين قالوا. إمام أبو داود ya fidda hadisi ta hanyoyi da yawa, sai kawo guda biyu, ya ce fi akhari, sai ce ƙalu, gaba ɗaya sun ce, duk sauran hanyoyin sun ce ƙala haddasana Yaqub, Yaqub ya ba mu labari, shine Yaqub bin Ibrahim bin Sa'ad, Yaqub bin Ibrahim bin Sa'ad qala akhbarana abi, ya ce babana ya bani labari, baban nasa ne shine Ibrahim bin Sa'ad, an abi an Salihin an ibn Shihab qala haddathani Ubaidullah bin Abdullah an ibn Abbas. To kaga wurin ko malam, to tsakanin Ammar bin Yasir da wannan Abdullahi dan Abbas ne, shi ne ɗazu maganar da wannan yake, shi ne in kita na wancan hadisin. To gashi sun kawo shi cikakke a nan wurin. عن ابن عباس عن عمار بن ياسر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عتبة ko Ubaidullah bin Abdullah bin Utuba ya ba da labari daga Abdullahi dan Abbas, saboda shi bai haɗu da Ammar bin Yasir ba, shi da inqita da ke cikin sanadin farko. To shi yasa abun nan Musul Abbas daga cikin manyan malaman Madina yake cewa wancan hadisin farkon wannan ya ƙarfafa shi. Eh, da aka cire Abdullahi bin Abbas a can an kawo shi a nan wurin. Yace anna Rasulullahi alaihi salatu wassalamu arrasa, ya ce annabi yana tafiya cikin dare sai ya tsaya a ƙarshen dare dan yayi bacci, shine at-ta'ris. A ce ana tafiyan dare can wurin ƙarfe 3 sai a tsaya a kwanta a yi bacci har zuwa lokacin sallan asuba, shine arrasa. An gane ko? Yana tafiya cikin dare ya tsaya dan yayi bacci a ƙarshen dare. Idan bai zamo baccin ƙarshen dare ba ne ba a halin tafiya, ba a kiran shi da at-ta'ris. Kun fahimci abin da kyau? Duk inda ka an ce arrasa, yana kan tafiya ne sai yayi bacci a ƙarshen dare, sai a ce arrasa fulano. To annabi ya tsaya a yi bacci da shi da sahabbai bi ulatil jaysh, a ulatul jaysh, ko ka ce ulatul jaysh. A cikin Sahih Bukhari ya zo da zatul jaysh, ya zo da albaida, dukka sunan wuri ne wanda idan ka san Madina, idan ka fita daga Madina za a tafi umra Makka, akwai Zulhulaifa inda ake ɗaukan harami komanda. To wannan in ka je Zulhulaifa din, to tsakanin Zulhulaifa da shi wannan wulatul jaishin babu nisa. Arama ka gane wurin ku? Na daina ta na'am. To annabi da suka dawo sun je yaƙi ne, yaƙin Banul Mustaliq. To wannan yaƙin ana dawowa da aka zo wannan zatul jaish ko ulatul jaish duka sunan shi ne. Sai annabi ya ce to mu tsaya a nan a kwana a yi bacci, da safe a ƙarisa cikin Madina. Annabi in ya tafiya baya dawowa cikin dare, ko a wajen gari zai tsaya ya kwana. An gane ko? Akwai hikima kuma da yasa annabi ainihin ya faɗi haka ɗin a lokaci. To shine yake cewa an tsaya a kwana a wannan wurin, wa ma'ahu Aisha. A wannan tafiyan kuma a tare da annabi akwai Nana Aisha. Dan in annabi zai tafiya yakan yi wa matan shi ƙuri'a ne. Idan kana da mata biyu ko uku ko huɗu, general kake, to idan za ka yi tafiya a ƙa'ida ba za ka zaɓi wacce ka ga dama ka tafi da ita ba ne ba. Sai dai in kun tsara cewa a wannan tafiyan a tafi da wanci, a tafiya ta gaba a tafi da wanci. An gane ko? A wata tafiya kuma sai dai in wannan tsarin aka yi nan ma ya halatta. Amma in dai kawai tafiya ce ta faɗo, to sai dai a musu ƙuri'a, a samu takarda a rubuta gida. Idan matanka uku ne, gida guda biyu, tafiya guda ɗaya, a naɗe a ce kowa ya ɗauka. Na idan ɗaya ce wada la sharikata la ake nawa. Idan ɗaya ce shikenan. To annabi yakan yi ƙuri'a sai ya faɗo akan Nana Aisha, sai aka tafi da ita. Fanqata iqidul laha. To ana dawowa an zo wannan wurin inda za a kwana kafin a ƙarisa cikin Madina washe gari a ulatul jaish, sai sarƙan Nana Aisha sai ya tsinke. Da ya tsinke kuma sai ya ɓata. Ashe raƙumi ne ya kwanta akai. Akai ta neman shi aka rasa. Annabi ya ce to ba za a bar wurin nan ba sai an nemo sarƙan nan. Sarƙan Aisha ai ba wasa ba ne ba ko? Yawwa, kaga in yanzu ne a ce mijin hajiya ne. To annabi mijin hajiya ne? High Excellency kenan. Ta gaskiya ma.
Shi yasa musamman iyaye a yanzu da yawa suna da matsala. Idan kana shiri da matanka a ce wata shanye shi, so suke a ta rigima. Wallahi ba daidai ba ne ba. Annabi yana soyayya da matan shi, kai ka san ba asiri suka mishi ba. To amma yanzu in fa matar ka tana maka ladabi, kai ma kana mata ladabi, za ta ya ta gama da shi. Ka mutanen mu Allah shirye su. Fanqata iqdul laha, sai sarkan Nana Aisha ya tsinke. Min jaza'in, min jaza'i zafarin, ana cewa zafar bil fataha ko zifar bil kasra. Min jaza'in, wato ana gaya maka ta siffan sarka. Ka san sarka kala kala ne. To kalan sarka an yi shi ne min jaza. Aljaza shine wanda ke da ƙwaya ƙwaya. Kun gane sarka ne wanda ƙwaya ƙwaya, ga yadda ka san carbi. An gane ko? Haka irin wannan sarkan yake. Kuma an yi shi ne daga wannan ƙwayoyin da ake kawo shi daga zifar ko zafar, gari ne a ƙasan Yaman. Kun fahimci da kalmomin suke? Yawa, sarƙanta ya tsinke min jaza, wanda aka yi shi irin sarƙa mai ƙwaya-ƙwaya, kuma ƙwayoyin tun da kala-kala ne, wannan sarƙan an samo shi ne daga ainihin garin Zifar, wanda yana gaban ainihin ruwa a ƙasan Yaman a yanzu haka. Sannan abu na biyu kuma, sarƙan ba nata ba ne, sarƙan aro ne. Sarƙan ta karɓa aro ne a wurin yatta Nana Asma'u. Ki bani aron sarƙan nan, za mu je kaza, za a yi tafiya. Misali, ina so na ci ado, ta ci a gashi. Gashi kanwata ne, kuma gashi matar manzon Allah alaihi assalatu wassalam. To sarƙa ya tsinke, kaga akwai matsala, sarƙa ya ɓata kai. Annabi ya ce dole a nemo sarƙan nan. Fa hubisan nasu, aka ainihin riƙe mutane, ibtigha'a iqdiha zalika, dan a nemo wannan sarƙan nata. Hatta adha alfajr, har alfijir ya bayyana, har hasken alfijir. Wa laysa ma'an nasi ma'un, babu ruwa tare da mutane. Ga alfijir yayi, za a yi sallar asuba, ga babu ruwa, ga shi ana jeji, ba wanda ke da ruwan da za a yi alwala. Fatagayyaza alaiha Abu Bakr, Abu Bakar fushi da Nana Aisha, ran shi ya ɓaci, shi ko mahaifinta ne, har dukanta zai iya yi. An gane ko? Shi yasa aka ce a duniya akwai waɗansu mutane waɗanda suna da ƴaƴa, kuma ƴaƴan suka zamo iyayensu. A ciki akwai Abubakar. Duk wanda annabi ya aure yarsa, to ta zama uwarsa kuma take, da nassin Qur'ani. Hukuncin ta hukuncin ya, kuma hukuncin mahaifiya at the same time. Abubakar iran shi ya ɓace, in ya Hausa ya sauka kwashe uwa ta ce ba. Yarka ce kuma ta fi ƙarfinka, dan ta auri shugaban duniya gaba ɗaya, shugaban duniya da lahira, sallallahu alaihi wasallam. Fatagayyada alaiha Abubakar, sayyidina Abubakar ya zo ya yi fushi da Nana Aisha, wa qala, ya ce habastin nasa, kawai kin zo ki riƙe mutane a jeji, walaysa ma'ahum ma'un, gashi babu ruwa a tare da kowa. Nana Aisha a cikin Bukhari tace ya zo ya ta maganganun shi, ya faɗi abin da ya ga dama ya faɗa. To amma duk abin da malamai suka ce, Abubakar fushin da yake ta riƙe annabi a jeji. Yanzu shi fushin akan abin da ta annabi yake, shi kuma ya manta matarsa ce. Har ya ce kin zo haka kawai kin riƙe annabi a cikin dokan daji, ga ba ruwan alwala, ga kaza kaza, ana ta neman sarka, nawa ne sarka? Tunda shi mai kuɗi ne, yana ga wani sarkan banza. Shi kuma annabi yanzu yana kallon wannan sarkan. Ka san idan yaro na son abu, to da ka kawo mishi wanda ya fi wannan, gwanda ka bar mishi wannan ne. Ita tana ji da wannan sarkan nata, kuma gashi sarkan ma karɓan aro ta yi. To ko da Abubakar zai ce zan biya, ba shi ake so ba, zan ba da kuɗi a Yemen a kawo sabo, a wannan sarkar da shi take so. To shi na annabi ya ce ba inda za a je, in za a yi sati a nan sai an nemo sarkar nan. To shi ne ya ce kai wane da wane ku yi nan, kai wane da wane kuma ku yi nan, duk jejin na a yi ta nema, ana ta nema, raƙumi na kwance akan sarƙa. Allah ne shirya abu, saboda me? Akwai abin da zai faru a lokaci. Ana wannan halin, abu sai na Abubakar na ta faɗa, fa anzalallahu ta'ala ala rasulihi, sai ga mala'ika Jibrilu. Allah ya aiko shi, ya sauko da aya akan manzon Allah alaihi salatu wassalam, rukhsat tatahhur bis sa'id tayyib. Aka ce an yi rangwame a dinga yin tsarki da ainihin ƙasa a tayyib, ƙasa wacce take mai tsarki. Idan babu ruwa a yi ainihin taimama. Wa in kuntum marda aw ala safarin, sai me? Aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba.
Sai ga wannan ayan ta sauka. Malamai suka yi saɓani, ayan Ma'ida ne ko kuma ayatul Annisa'i? Ta Annisa'i, famsahu bi wujuhikum wa aydikum min, babu min, bi aydikum inna Allaha kana ghafurur rahima. Ta Ma'ida ne wa aydikum minhu. An gane ko? Suka ce a cikin ayan nan wace ce ta sauka? Idan ka kalli ayoyin, tabbas ta Nisa'i ce ta fara zuwa kafin ta Ma'ida ta zo daga baya. Da suratul Ma'ida kusa ita ce suran ƙarshe wurin sauka. Sura ba aya ba, ku gane bambancin abu. Faqama almuslimuna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi karantar da sahabbai, to an sauko da aya, idan babu ruwa kawai a ainihin taba ƙasa a yi ainihin tsarki da shi, a yi alwala da shi. Fa darabu bi aidihim ila al-ardi, suka ainihin bugi ƙasa da hannayensu, thumma rafa'u aydiyahum, sannan kuma suka ainihin ɗago hannayen nasu bayan sun dora shi a ƙasa kenan. Walam yaqbidu min at-turabi shay'an, ƙasar hannun nasu bai riƙe komai ba a ƙasa, kamar da muka faɗa da su. Fa masahu biha wujuhahum, suka shafi ainihin fuskar su da wannan tafukan nasu, wa aydiyahum, da ainihin hannayensu, ilal manakibi, har zuwa nan, zuwa kafada. Wa min butuni aidihim, suka shafi kuma cikin hannayensu, ilal aba'i, har zuwa hamatansu. Zada ibn Yahya fi hadisihi, qala ibn Shihab fi hadisihi, wala ya'tabiru bi hadha an-nasu. Yace mutane ba sa kula da wannan kalma a wajen ruwaya, kalmomi ne wanda ba su inganta ba. Shine wala ya'tabiru bi hadha an-nas. In suka ce an-nas suna nufin malamai, ba mutane gama gari ba. Malaman hadisi ba su ainihin ɗauki wannan kalman ba. Qala Abu Dawuda wa kadhalika rawahu Ibn Ishaq, qala fihi an Ibn Abbas wa dhakara darbataini kama dhakara Yunus. A cikin ruwayan Ibn Abbas wanda Yunus ya ambata, aka ce sun bugi ƙasa ne sau biyu. A taba ƙasa na farko a shafi fuska, a taɓa hannu a ƙasa na biyu a shafi ainihin hannaye. Wa rawahu Ma'mar an Zuhri darbataini, wa qala Malik an Zuhri an Ubaydillah bin Abdullah an abihi an Ammar. Wa kadhalika qala Abu Uwais. Abu Uwais din sunan shi Abdullahi bin Abdullahi, shine Abu Uwais, Abdullahi bin Abdullahi bin Uwais, kuma Abu Uwais saduqun ne. Muslim ya fi da hadisin shi da sauran malamai guda huɗu banda Imam Bukhari. An Zuhri wa shakka fihi Ibn Uyayna, qala marratan an Ubaidillah an abihi aw an Ubaidillah an Ibn Abbas, wa marratan qala an abihi wa marratan qala an Ibn Abbas. Ittaraba Ibn Uyayna fihi. Ibn Uyayna, Sufyan dan Uyayna kenan, an samu raurawa, shi da ittaraba, an samu raurawa a cikin ruwayin shi. Anan ya ce daga wani, can ya ce daga, yana ta cikin da kalmomi. Shi ne yake cewa shakka fihi Ibn Uyayna, qala marratan, wani lokaci ya ce an Ubaidillahi an abihi, wani lokaci ya ce an Ubaidillahi an Ibn Abbas, wa marratan qala an abihi, wa marratan qala an Ibn Abbas. Shine ittaraba Ibn Uyayna. Wa fi sama'ihi an min az-Zuhri, wa lam yadhkur ahad minhum fi hadha al-hadith darbatayn illa man sammaitu. Imam Abu Dawud ya ce a cikin malaman hadisin nan kaf babu wanda ya ce an bugi ƙasa sau biyu illa man sammaitu, sai waɗanda na ambata maka su ɗin nan. Su ne waye? Da Yunus da ainihin Ma'amar an Zuhuri, sannan sai waye? Sai Abu Uwais. Waɗannan su kaɗai ne suka ambaci cewa Ma'amar an Zuhuri, Malik an Zuhuri, Abu Uwais an Zuhuri da kuma Yunus. Me yasa Abu Dawud ke wannan magana? Ka'idan taimama, taba ƙasa sau ɗaya ake. Shine abin da zo cikin Sahih Bukhari. Bukhari yayi babu, ya ce babu tayammumi, babin taimama. Sai ce za a bugi ƙasa ne sau ɗaya tak, lil wajhi wal kaffaini, a shafi fuska da ainihin tafuka. Idan aka yi haka aka ɗago, za a shafi fuska, a shafi hannaye iyana. Shine abin da ya inganta a ruwaya. Amma sake taɓa ƙasa na biyu bai inganta ba. Sannan cewa za a shafi hannu har nan, shi ma bai inganta ba, yana da rauni a ruwaya. Amma kuma idan kaga wani malami ya ce za a shafi har nan, kar ka ce za ka mishi raddi. Kun san saboda me? Matsala ce ta saɓani tun daga lokacin tabi'ai. Sannan kuma 70 to 80% na malaman fiqh tun daga kan tabi'ai akan wannan suke, dukkan su gaba ɗaya.
Inda jamhurin malaman hadisi kuma gaba ɗayansu sun ce iya nan za a shafa. Malaman hadisi wannan gaba ɗayansu ne su kuma. Malaman fiqh kuma ka ce 80 cikin 100 ɗinsu sun ce za a ainihin shafi har nan. To kaga matsala ce da ba a tada jijiyar wuya a kai. Idan aka ce wanne ne ya fi ƙarfin dalili a hadisi, shine shafan fuska da shafan tafuka. An gane ko? Amma in mutum ya shafi har nan, alaulan shi tayi, na akwai magabatan da fahimtar su kenan. Na taimaman shi tayi, shukura. A taƙaice dai wannan shine kawai. قال حدثنا محمد بن سليمان الأنباري. محمد بن سليمان الأنباري أبو داود kaɗai fi da hadisin shi cikin malaman kutubu sita, saduqun ne. قال حدثنا أبو معاوية الضرير. Wane ne Abu Muawiya? Shine Muhammad bin Khazim. Mun karanta shi a farkon babi. Abu Muawiya Muhammad bin Khazim an al-A'mash daga Suleiman bin Mihran an Shaqiqin, shine Shaqiq bin Salama, ya shahara da Abu Wa'il. Yace kuntu jalisan baina Abdullahi wa Abi Musa. Wannan Shaqiq bin Salama ya ce na kasance ina zaune tsakanin Abdullahi dan Mas'udu da Abu Musa Ash'ari. Bari ku ji wani abu da ya faru a nan. Abdullahi dan Mas'udu kowa ya san matsayin shi a cikin sahabbai, haka shi ma Abu Musa Ash'ari, duk da Abdullahi dan Mas'udu na gaba da shi. Faqala Abu Musa, sai Abu Musa Ash'ari ya ce ya Abu Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, Abdullahi dan Mas'udu kenan. Yace ara'aita anna rajulan ajnaba, ka bani labari idan mutum janaba ta same shi, falam yajidil ma'a, ko bai samu ruwa ba, shaharan, tsawon wata guda, amma ka ne tayammam, shin ba zai ta yin taimama ba? Faqala la, ya ce la, san ba zai yi ba. Yace wa in lam yajidil ma'a shaharan, ko da zai wata guda bai samu ruwa ba, haka zai zauna yana jira. Sai ran inda Abdullahi dan Mas'udu, sai ran da aka samu ruwa ayi wankan janaba, ayi sallan wata ɗaya. Fahimta Abdullahi dan Mas'udu kenan. Yace sam. Fa qala Abu Musa al-Ash'ari, sai Abu Musa ya ce da shi fa kayfa tasna'una bi hadhihi al-aya, to ya zaka yi da wannan ayan fi suratul ma'ida, wa in kuntum marda aw ala safarin aw ja'a ahadun minkum min al-ghaib aw lamastum an-nisaa. Kaga ai jima'i kenan ko? Falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Allah ce idan baku da lafiya ba za ku yi taɓa ruwa ba, ko kuna matafiya inda babu ruwa, ko kuna da janaba babu ruwa, ya ce me? Fatayammamu sa'idan tayyiba. Ya za ka yi da wannan aya? Kaga hujja kenan ko? Ba mafarki, ba tatsuniya, qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamuhi. Wannan shi da musulunci dama. Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce addinu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu, ya ce babu wani kwane-kwane. To sai ya ce fa qala Abdullahi, sai Abdullahi ya ce da shi law rukisa lahum fi hadha, ya ce ai inda an musu rangwame cikin wannan abin da ka faɗa, da an yi wa sahabbai rangwame, la aushaku idza barada alaihimul ma'u an yatayammamu bis sa'idi, ai da saura iris ya kasance da mutum ya ji ruwa ya sanyi kawai sai alwala. In fahimtar kan nan za a bi, inda shi Abdullahi dan Mas'udu shine la aushaku idza barada alaihimul ma'u, idan ruwa ya musu sanyi an ya tayammamu bis sa'idi. Fa qala lahu Abu Musa, sai Abu Musa ya ce da shi wa inna ma karihtum hadha li hadha, shin ka ki wancan ne saboda wannan dalilin naka? Ina kawo ma aya, kai kana kawo min tunaninka. Abdullahi dan Mas'ud fa ya fi shi ilimi, ya fi shi matsayi cikin sahabbai, amma yana ja da shi saboda me? Ya saba wa aya. Kun fahimci abin da kyau? Ke sa duk girman shehi idan ya kawo tatsuniya ka ce tatsuniya ce. Ina fata an gane. Ya kawo aya ko hadisi, ita ce musulunci. Sai ya ce da shi faƙala lahu Abu Musa alam tasma qawla Ammarin li Umara, baka ji abin da Ammar dan Yasir ya ga Sayyidina Umar ba? Yace da shi ba athani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wata rana annabi ya aike ni alaihi salatu wa salam fi hajatin, cikin wata buƙata, fa ajanabtu, sai janaba ta same ni. Ya kwanta yayi bacci da daddare mafarki. Yace falam ajidil ma, na farka ko ban samu ruwan da zai wankan janaba da shi ba. Fatamarragatu fi sa'idi, kawai sai ta birgima a cikin ƙasa, kama ta tamarragu dabbatu, yadda dabba take birgima, kamar yadda jaki yake yi in yana wanka. Tunda shi a fahimta Ammar bin Yasir, A yi taimama da ƙasa ba hukuncin alwala ba ne ba, to wanka ma a yi da ƙasa. Shi da fahimtar shi, tunda an ce babu ruwa a yi taimama a matsayin alwala, to wankan janaba ma da ƙasan za a yi kuma. Kawai ya samu wani wuri mai yashi inda ba kowa ya ta birgima a ƙasa, ko ya yi wankan janaba kenan. Shine fatamarrak fi sa'idi kama ta tamarraku dabbatu. Thumma ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallama, da ya dawo Madina sai zo wurin Annabi, fa zakartu lahu dhalik, ya bashi labari, to ni fa akan hanya ga abin da ya faru, janaba ta same ni, na yi ta birgima cikin ƙasa a matsayin wankan janaba. Faƙala lahu sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ce da shi, innama kana yakfika an tasna hakaza, ai ya ishe ka, ga yanda zaka yi. Fa daraba bi yadihi ala al-ardi, Annabi sai taba ƙasa da hannayen shi. Fa naqadaha, da ya ainihin ɗago hannun nashi sai ainihin kamar ɗan karkara su, ko da wani abu ya makale ya ɗan ya faɗi, ko wani tsinke ko abin nan, tunda za a shafa ne a fiska. Yace thumma daraba bi shimalihi ala yaminihi wa bi yaminihi ala shimalihi ala kaffaini. Annabi sai ɗora ainihin hannun shi na dama, an hagu akan na dama, ya ainihin haka. Da ya gama sannan ya ɗora na dama akan na hagu, nan ma ya haka. Thumma masaha wajhahu, ya kuma shafi fiskar shi. Fa qala lahu Abdullahi, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce, har yanzu bai hakura ba, sai ce alam tara, alam tara Umara, shin baka ga shi Sayyidina Umar da Ammar ya bashi wannan labarin, lam yaqana'a bi qawli Ammar, Sayyidina Umar bai gamsu da magana Ammar bin Yasir ba. Ai Umar din bai yadda ba ai, duk da an masa wannan bayanin, Sayyidina Umar ya faɗi wani abu daban, aka yi jayayya, ya suka kare za mu bi sati mai zuwa. Ina fata an gane, kisan bata kare ba sai wani sati insha Allah. Abinda muka karanta na da Allah shi ma mu lada, inda muka yi kuskure Allah mana afuwa. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.